Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiya kashi na 40 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tashi ya riƙo hannuna ya ce mu je ɗakinsa. Ɗakinsa muka nufa, wanda ni dai ina zuwa kwanciya ne bacci saboda bana son ma wata doguwar hira ta shiga tsakaninmu. Kuma ba laifi na sha bacci na domin bai takura ni ba. Ban farka ba sai kusan ƙarfe 12 na rana. Ina miƙewa na fara bin ɗakin da kallo. Sai da na gama kallon ɗaki da ke wanda da alama shine nasa, domin komai iri ɗaya da kalan nawa, sai dai sun bambanta. Ɗakinsa ya fi haɗuwa nesa ba kusa ba. Wanka na yi na shirya cikin atamfa mai kyau, na gyara gashi na ne fakin ɗinsa a ƙasa, hakan ya bani damar yin ɗaurin ture ka gatsiya. Bayan na gama kallon kaina a madubi na fito na shiga neman Aban. Ko ina na duba cike da mamaki ban gan shi ba. Na dawo falon kenan sai gashi ya shigo. Kallonsa na shiga yi fuska ba yabo na ce, "Ina Aban?" Kai tsaye ce min ya koma gida. Cike da mamaki na ce, "Gida kuma? Akwai wani gidan ne bayan wannan?" Tahowa ya kama hannuna muka zauna a kan kujera. Ya ciro wayarsa ya shiga yi mana hoto. Sai da ya gama son ransa sannan ya sake kallo na. Ya ce, "Nan ɗin ma gida ne Bahi. Amma wa ya gaya miki ana shiga rayuwar amarya da ango? Tashi mu je ki ci abinci." Yunwan nake ji ba ƙarya, shi yasa ban yi gaddama ba. Muna cikin cin abincin ya kalle ni tare da kama hannuna. Ya ce, "To ya baƙunta?" Kallon shi ne ina murmushi na ce, "Alhamdulillahi. Wannan wankan ya yanke ni sosai. Kallabin ma ya burge ni yanda aka yi masa ɗin nan." Ajiye spoon ɗin hannuna ne na fara raba ido. Gabana na faɗuwa domin a yanzu bana so in ji yana cewa wani abu nawa ya burge shi. "Ke, ki ci abincin mana, ko kuma in zo in baki da kaina ne? Sai kin cinye gabaki ɗaya, idan ba haka ba kuma za ki sani." Da sauri na girgiza kaina tare da ɗaga cokalin na ce, "To ai dama zan cinye." Wani murmushi ya ce, "Ya kamata." A gidan muka yi ni babu inda ya fita sai idan lokacin sallah yayi yake fita ya dawo. Sai wani ririta ni yake duk inda na yi idona yana kan idonsa yana kaina. Sai da daddare na shiga jin tsoro domin bana son abin da zai haɗa ni da Faruk. Bana son komai, na fi son mu sha hirar mu kuma mu kwanta mu yi baccin mu. Ni dai a ɗarare haka na tafi na kwanta. Shi ma kallo na kawai yake yana murmushi domin ya ga yanda na tsorata. Ganin da gaske hankali na a tashe yake ya shiga kwantar min da hankali. Ni dai sai da na yi baccin tukunna hankali na ya kwanta. Wata irin soyayya Faruk ya shiga nuna min mai tsayawa a rai. Komai yi min yake yi kawai don ya ga na yi farin ciki, wanda har yanzu ni na kasa sakin jikina da shi. Domin gani nake yi kawai mugunta zai mun. A kwana na 5 ne bayan mun gama karyawa ya ce na shirya za mu fita. Ba musu na shirya muka tafi, duk da cewa ban san inda za mu tafi ba. Ina ganin mu hanyar zuwa gida na ji wani irin daɗi. Na kalle shi ina murmushi. Na ce, "Na gode." Murmushi ya ce, "Na ji. To amma shikenan godiya babu wani abu? I love you." Hannunsa ya sakala cikin nawa cike da murmushi. Yana driving domin ya ji daɗin wannan kalmar da na furta mishi. Yana yin fakin na miƙa hannuna da nufin buɗe motar ya saurin riƙe hannuna. Ya ce, "Me haka? Babu wata sallama? Ƙarfe 5 zan dawo, ina zuwa, don Allah ki fito kin ji matata." Murmushi ne na ce, "Insha Allah, umarninka ai shi ne kan gaba. Ko cewa ka yi na shiga na fito yanzu dole haka za a yi. Domin aljanna ta tana tafin ƙafarka ne." Cike da mamaki ya ce, "Shikenan, to shiga ki fito." Ba musu na sauka na shiga gidan. Na kai kusan minti 30 sannan na fito na buɗe motar na shiga. Murmushin jin daɗi yana miƙe da kansa ya riƙe hannuwana ya ce, "Na gode Bahi. Allah ya miki albarka. Ki je, wasa nake miki, sai ƙarfe 5 ɗin zan dawo."
Daga haka na ce to na gode, Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya. Suna gani na Nuhaira ta ce anti ba kin ce jiran ki yake ba? To ya tafi dai, sai an jima zai dawo. Komawa ne wurin danginmu da suke nan domin babu wanda ya tafi sai gobe. Mama ce ta faɗa min cewa jiya Faruk ya kira ta a waya suka gaisa. Sannan ta sanar mai cewa jibi za su koma. Shi ne yau ya kawo ni mu yi bankwana. Hira muka sha sosai wanda mafi yawa duk akan Nijar ɗin ne. Nan na roƙe su akan dan Allah su bar mana Fatima wurin mu tunda Naira yanzu ba wani zama take ba. Domin su ƙara kwantar mana da hankalinmu suka yarda za su bar ta ɗin. Kamar yadda ya ce ƙarfe 5 ɗin ya zo, sai a lokacin ya shigo suka gaisa. Daga nan muka yi sallama da su har da hawaye na muka koma gida. Domin ba ƙaramin jin daɗi ne ba na yanda Faruk ya kawo ni na gaisa da dangina. Na yi musu kuma sallama. Daga wannan rana kuma na zage na fara kulawa da mijina domin na san dai ina ƙarƙashinsa kuma aljannata tana ƙarƙashinsa. Dole na zamto jaruma. A sati ɗayan nan da muka kwashe kaɗai na fahimci mijina wani irin kala ne. Na kuma sara wa matarsa da jinjina mata na yanda take zaune da shi. Na kuma ɗaukar wa raina insha Allahu ni ma zan jajirce. Zaune nake bayan sallar magariba akan three-seater ina kallon series. Ina ganin ya dawo daga masallaci ya zauna kusa da ni kawai na fashe masa da kuka. Cikin mamaki ya janyo ni jikinsa hankali tashi yana faɗin subhanallah. Me ya same ki haka? Me aka yi miki? Na miki wani laifin ne? Girgiza kaina kawai ne ina shashsheka na ce ba komai. Ba komai to me kike wa kuka haka? Ƙara shigewa jikinsa kawai ne na ci gaba da kuka. Juyin duniyan nan yayi ni kuma na ce masa ba komai. Babu abin da yake ƙara tunzura ni irin idan na tuna cewa yanzu zai tafi gidan matarsa ya bar ni ni kaɗai. Zuciyata ba za ta iya daurewa ba. Cikin nuna damuwa ya ce bayi, kin san cewa na faɗa miki. Kina sa ina jin wani iri, na gaya miki bana son na ga matata tana kuka. To ai ni tsoro nake ji. Cikin rashin fahimta ya ce tsoro kuma bai tsoron me? Ba gana tare da ke ba? Share hawaye na ce to ai yanzu zaka tafi wurin matarka ka bar ni a nan. Ƙure ni kawai yayi da ido babu ko ƙiftawa. A ransa yana ƙara jinjina al'amarina. Wannan matar tawa. Ya Allah ka daro mata santa da ƙaunarta a cikin ruhi da sassan jikina. Allah ka ɗauke mana duk wata fitina da tashin hankali da za ta kunnu a tsakaninmu. Allah kai kaɗai ka san yadda nake son ta a raina. Ka yi min magana mana sai wani kallo na kake. Murmushi ya tare da ƙara rungume ni. Domin bai ma ce mini komai ba. Ni kuma sai na ƙara shiga tunani. A hankali ya janye tare da ƙara rungume ni. Sai da ya haka kusan sau uku. Sannan ya ɗago fuskata sosai yana kallo na ido cikin ido ya ce duk kishin ne haka bahi. Banza ne masa tare da tusa fuskata a jikinsa. Lokaci ɗaya na ji wani haushin kaina tunda har da matarsa na same shi me na jin haushi to. Ita da ta rabu da shi na tsawon sati fa bata ji haushi ba sai ni zuwan yau yau ɗin nan. Numfashi na ja sannan na sauke a hankali. Numfashi ya ja sannan ya sauke a hankali yana tunanin Hanifa. Shi wallahi kwata-kwata ya ma manta da ita a rayuwarsa. Abu ɗaya ɗaya ne ke sa yana tunowa da ita. Wannan rigimammiyar matar tasa ita ke sanya shi yana manta komai idan yana tare da ita. Ki yi haƙuri zan je ne sallah, idan muka kammala zan dawo. Daga haka ya fice, ni kuma ɗaki na wuce tamkar wani kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Sallah na fara yi sannan na yi wanka, kayan bacci na ɗauko masu ɗan kauri amma hannun bes ne da rigar. Purple colour ne sai walwali suke, na saka sannan na tufke gashin kaina. Na saka hula sai kuma na ɗauko hijab da zani na ɗora a kai. Idan ya wuce sai na cire na yi kwanciyata. Ina fitowa falo yana shigowa, kallo na yayi sama da ƙasa bai ce komai ba. Dining muka je muka ci abinci sannan na wuce banɗaki na yi brush na dawo na zauna ina jiran sa. Akai akai ina share hawaye na da na rasa dalilin su. Fitowa yayi sanye da jallabiya baƙa ya zauna ya janyo ni jikinsa. Ba wanda ya furtawa kowa komai.
Kusan minti 30 sannan daga ƙarshe ya ce, "Mu je na raka ki ki bacci." Miƙewa ne fuska ba walwala na fara tafiya, ya bi bayana. Muna shiga ya kama hijab ɗina zai cire, ne saurin riƙewa da sauri. Na ce, "Ni sanyi nake ji, da shi zan kwanta." Bai saurare ni ba, ya wani haɗe fuska sannan ya cire min hijabin ya ajiye a gefe. Cike da jin kunya ni ƙasa da kaina ya ce, "Inye, wato ni ake wa ƙwalele kan ga kayan baccin ko? Sleeping dress ɗin ma rowa ake min, sai da aka ga an kore ni sannan za a saka." Da sauri na girgiza kaina alamun a'a. Na faɗa kan gado ina dariya, na ja bargo na ƙudundune kaina. Ina faɗin, "To ai kunya nake ji, idan ka je gidan matar taka ita sai ta saka maka." Domin gajeren wando ne iya cinya wandon yake yi. Rigar kuma kamar vest take dama. Da sauri ya zo ya ce, "Cika bargon nan. Ita ma wannan ai matar tawa ce, dole ita ma ta cire kunyata ta riƙa samun kayan bacci masu kyau ina gani. Ni dai don Allah ka tafi, don Allah bai kamata a ce ka ci abinci a nan ba ma fa wallahi. Allah ko? Amma ai kin bar ni na ci a lokacin, baki ce in tafi ba ko?" Hayowa gadon yayi jaye bargon ya bi ni da cakulkuli wanda tun ina zillewa ina jan bargo har na ƙyale shi. Abu kamar wasa tun ina sa ran zai tafi har na ga ya bige da kwanciya har asuba, domin tunda muka kwanta sai asuba. Kusan kwana 3 muka maimaita ban ga ya alama zuwa gidan Hanifa ba, kuma ni ban tambaye sa ba, shi ma bai ce min komai ba. Hakan ya sa na share zancenta domin shi ne mai matar, matsayinta daban matsayina daban, babu abin da ya shafe ni da rayuwarta, haka ita ma ina fatan tawa. Sai da muka cika sati 2 cif ranar Friday da yamma bayan na raka suna Haira na dawo. Ita da Fauza ya shigo muka zauna ya kalle ni ya ce, "Bai." Ɗagowa ne na kalle shi jin sabon sunan da ya ce min wanda yake saka ni nishaɗi inda ya kira ni da shi. Wannan suna har wani abu nake ji yana yawo a zuciyata da gangar jikina. Ranar Monday zan koma aiki. Na so su bani hutun wata ɗaya amma sun ƙi. Cike da mamaki na ce, "But ka ce min wurinka ne ai." "Eh mana, wurina ne amma doka ce, ko ni ban isa na karya doka ba. Haka tsarin yake." Gyaɗa kaina ne alamun gamsuwa sannan na ce, "Kenan komawa za ka yi aiki?" Allah ya kai mu rai, Allah ya kai mu da rai da lafiya, gobe ina so zan je gurin kaka, please. Ki bari sai Monday, idan zan fita sai na ajiye ki, idan na dawo sai na biyo mu dawo. Murmushi ne na ce, "Ba damuwa, Allah ya kai mu da rai da lafiya." Hannuna ya riƙe yana mai sakar min murmushi da yake kashe min zuciya. Ya gaɗa kansa ya ce, "Amin masoyiyata. Mu fita shan ice cream ne?" Da sauri na gaɗa kaina cike da jin daɗi. "To ki je ki shirya, ni ma zan je na shirya." Make kafaɗata ne tare da shagwaɓe murya na ce, "Sai dai ka fara raka ni, ni ma sai na raka ka daga baya." Kamar wani shashasha haka ya biye ni muka je na shirya cikin wata rantsatsiyar abaya baƙa wadda ta ji adon stone sai walwali take. Rolling ne sannan na kawo makeken gilas ɗina na saka wanda ya ƙara fitowa da ni. Duk wani motsi na yana kan idonsa har muka je ya shirya shi ma cikin wasu haɗaɗɗun jeans. Riga da wando waɗanda suka yi matuƙar dacewa da jikinsa. Shi ma ya ƙwama nasa gilas ɗin muka fito. Sai da ya mana hotuna masu kyau sannan muka fita. Wannan rana tana ɗaya daga cikin ranakun tarihi na da ba zan taɓa mantawa da su ba. Domin kyakkyawan wuri ne muka je inda muka zauna muka sha ice cream, muka yi nishaɗi sosai tare da wata irin soyayya mai tsayawa a rai. Bayan mun gama wani supermarket muka tsaya sayayya muka yo ta kayan maƙulashe wanda duk rabin su ni ce na zaɓo, musamman kayan chocolate masu daɗi. Sauran kuma duk na Aban ne. Muna hanyar fitowa muka ci karo da wani babban mutum. Tsayawa na ga yayi tare da bashi hannu. Ya ce, "Darta, Darta, kwana biyu." "Alhamdulillah mai gishiri, ya aiki ya kuma iyali?" "Alhamdulillah, ya naka family ɗin?" "Duk lafiya, yanzu ma Hafsat ce ‘yar rigima ta sanya ni zuwa nan. Wai sai na siyo mata chocolate ta zuwa school. Tata ta ƙare. To na san halinta, yanzu sai ta fushi idan ba a siya ba." Dariya Faruk ya ce, "Yara manyan gobe su ne farin cikinmu.
Duk abin da suke so sai mu ba su, matuƙar bai fi ƙarfin mu ba. Gyaɗa kansa yayi, sai kuma ya juyo ya kalle ni. Ya ce, "Mai gishiri, wannan fa kamar ba Hajiya Hanifa ba." Da sauri na ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, sannu fa." Kallo na Faruk ya sannan ya murmushi ya ce, "Wannan ɗin matata ce ta musamman." Cike da mamaki ya ce, "Ina ɗaya matar taka kuma? Kenan wani auren ka sake yi?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, Allah ya ba da zaman lafiya." Amin dakta, na gode. Abin da ya ce kenan ba tare da ya bashi ɗaya amsar ba. A mota yake faɗa min cewa abokin karatunsa ne a UK, but shi yana karanta a ɓangaren zane ne, shi kuma ɓangaren doctoring ya yi. Haka muka je gida, muna tafe muna hira cike da nishaɗi.